To alhamdulillah, muna godiya ga mai girma gwamna da wannan hoɓɓasan da yake yi a kowane ƙauye da kuma kowace karkara. Alhamdulillah, ai kaga jiya ba yau bace. A koda yaushe a kwana a tashi, wayewar ilimi na siyasa ƙara yawaita ya kai. Su kansu matasa ai suna ganin yadda tsohon gwamnati ta na gabata, da sai dai a ja su wajen ɗi na siyasa, kuma da ƙarshe su tura mota a basu da kura.
Jama'a masu sauraro, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Dandalin Siyasa. Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku a wannan ranar. Honorable Badamasi Ibrahim Kamarawa, Turakin Kamarawa, shugaban kamfanin iPhone Hospital da ke Albarka Modern Market, Hajiya Halima Sabuwa Sakkwato, wanda ya assasa gidauniyar iPhone Hospital Foundation, haɗi da makarantar horaswa ta iPhone Hospital Academy. Ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu a shekara ɗaya da Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto yana jagorancin mulkin jihar Sokoto?
Alhamdulillah, yanayin tsaro dama abubuwa kaga ba za ka ji ciwo lokaci guda ka warke ba, za ka bi shi a hankali a hankali. To muna ƙara godiya da mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, da yake jajircewa wajen harkar tsaro. Lalle ya tabbatar mana da abun da ya faɗa lokacin yaƙin neman zaɓe, yana waɗa 'yan kuɗin jihar Sokoto za su ƙare wajen harkar tsaro. To in Allah su ya zai ga ya kai ƙarshen matsalar tsaro a jihar Sokoto. To alhamdulillahi, muna ƙara yaba mashi da wannan jajircewa, kuma muna ƙara godiya ga jami'an tsaro da suka ƙara ba da goyon baya. Alhamdulillah, kowa ya gani a gabacin Sokoto irin matsalolin da aka samu na tsaro a da, a yanzu kuma an samu canji gaskiya sosai. Saboda haka ne muka ƙara jinjina ma gwamna jihar Sokoto da ya ƙara ƙwazon da yake yi na ganin magance matsalar tsaro a jihar Sokoto baki ɗaya. Kuma muna ƙara jajanta ma dukkan al'ummar jihar Sokoto da wasu ɓangarora da suke fama da matsalolin tsaro. Bayan Allah su da komai zai zo sauƙi insha Allah. To wallahi ma jami'an tsaro ina jinjina musu sosai, saboda abu ne wanda an ka ce ma abun tsaro ne, dole na ce ma sai da 'yan gari ne akan ci gari. Dole mutanen jari idan suka ga bakon da ba su yarda da shi ba, ko wata sabuwar huska ko da wani abu da sauransu, in suna taimaka ma jami'an tsaro wajen bayyana wasu bayanai haka na sirri da sauransu tsakaninsu da jami'an tsaro, to jami'an tsaro za su yi iya ƙoƙarin su wajen kubatar da mutane ga hannun 'yan ta'adda. Ita kanta gwamnati ai tana iya ƙoƙarin ta na ganin cewa ta inganta rayuwar matasa da sauransu. Malamai kuma suna kira ga, suna faɗakarwa sosai. Alhamdulillah, muna yaba musu da iya ƙoƙarin da suke yi. To in Allah so ya da idan matasa a arewacin Najeriya suka samu dama, to in Allah so ya da za ka ga duka inda an ka hito ba za ka ga, za ka ga dai ga canji, kuma za ka ga ci gaba al'umma gudu. To haga matasa dole idan matasa sun ka samu damar su, za su inganta rayuwarsu, sun san ciwon kansu, kuma za su taimaka ma wasu. Za ka ga cewa har da mata su kansu an shigo cikin lokacin da su ma za a dama da su, don ba za a basu a baya ba. In Allah so ya da wannan lokaci insha Allah ta'ala za ka ga alhamdulillah. Ai kaga irin kamfanuka masu tasowa yanzu, alhamdulillah suna samun ci gaba, saboda mi? Suna kula da harkokin al'umma. In ka duba yanzu ni iPhone Hospital ina shiga kowane ƙauyuka da kuma garuruwa domin ci gaban al'umma. To in ka duba waɗannan kamfanuka da masu tasowa haka, idan gwamnati za ta riƙa ko ta duba ta ga cewa yadda kamfanukan ke yin abubuwan su na ci gaba da kuma kawo ci gaban matasa, to za ka ga cewa zaman banza ya rage wa matasa, za ka ga ci gaban al'umma da kuma yawartar ilimi da sauransu. Duba da yadda idan gwamnati ta shigo cikin lamarin kamfanuka haka masu tasowa, to za ka kamfanuka sun haɓaka a jihohinmu da ma ƙasa baki ɗaya. Duba da yadda in ka ga iPhone Hospital haka, ai na gina ta ne lokacin bata kai yanzu ba, amma duba da yanzu muna da mutane sosai waɗanda muka yayewa da kuma waɗanda za mu ɗauka. To ci gaba na rayuwa yana tasowa ne ta ƙarƙashin kamfanonuka da masana'antu da sauransu. Kaga masu kuɗi, masu hannu da shuni, idan za su zo su ci gaba da buɗe kamfanonuka, suna ɗaukan matasa ayyuka, suna ɗaukan matasa ayyuka, to ina mai tabbatar maka da cewa a arewacin Najeriya sai ka nemi bai zama banza ka rasa shi. To alhamdulillah, shi ilimi shi kan shi ban bashi a baya ba, don shi ne a Abun da muka sa muhimma yanzu a gaba, duba da yadda matasa suna ƙare makarantun secondary school ba su da damar zuwa makarantu na gaba, shi ma wannan mun hito da wasu sabbin tsari waɗanda za mu taimaka musu na scholarship ɗinsu na ci gaba da karatunsu. In Allah ya soya da yanzu ma abin da nake faɗa maka cewa akwai kwamiti wanda na haɗa wanda zai wakilci Isa da Sabon Birni, matasa Isa da Sabon Birni, duk wanda ya ƙare secondary school, duk wanda ya ƙare secondary school bai da damar zuwa makaranta ta gaba, na haɗa kwamiti wanda zai taimaka wajen ganin ci gaban karatunsu insha Allah ta'ala. To alhamdulillah, muna godiya ga mai girma gwamna da wannan hubbasar da yake yi a kowane ƙauye da kuma kowace karkara. Eh, alhamdulillah, ai kaga jiya ba yau bace, a koda yaushe a kwana a tashi wayewar ilimi na siyasa ƙara yawaita ya kai. Su kansu matasa ai suna ganin yadda tsohon gwamnati ta na gabata, da sai dai a ja su wajen ɗi na siyasa, kuma da ƙarshe su tura mota a ba su da ƙura.
To a nan shirin dandalin siyasa na wannan ranar ya zo ƙarshe, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin irin tanadin da muka yi muku. Nuhu Abubakar Dambuwa a tashar Amhar TV da kuma Bashar Umar Tureta da ya tace muku wannan shirin a cikin faifai. Nake muku fata alkhairi.